Wato jama'a, zaman da aka ce za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya faru da ƙasar Lebanon, akan hare-haren shirin da ƙasar Amerika ta ƙasar mamaya take yi da kai kuma kai wasu mugayen hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda aka dakatar da shi, aka ce za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya, to gashi an zauna. Wannan da kuke gani wanda ya riƙe ƙaramin drum ɗin nan shine wakilin ƙasar mamaya. Wakilin ƙasar mamaya ne. Abin mamaki, idan kuka ji maganganun da yake faɗa, abin sai baka dariya. Na tabbatar da cewa dai a duniya a shekarun baya ko kuma a 'yan kwanakin baya, ba wa'anda aka san aka tabbatar da cewa sun kware wajen assassinating na haram mutum da kuma kai hare-hare wanda suke so su kashe ko kuma wanda suke so su ga damar kashewa, ko a gida ko a gurin aiki. In dai assassinating ɗin mutum ne, a shekarun baya babu wanda ya kai ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah yanzu gashi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna ɗaga wannan drum ɗin. Drum ɗin nan dai da ya hana su bacci, ya hana su sakewa, wanda yake tafiya da ɗaruruwan sojojinsu da kuma kumandodinsu. Yanzu da kansu suka fito suka ce a yanzu ba su da wata rariya da wata makama da wani abubuwan da suka tabbatar da cewa zai kawo musu tarnaki ko kuma ce zai kare su daga hare-haren da dakarun Mai Nasara suke musu na Labanan kenan, inda ya fito ya ce musamman wannan drum ɗin yake cewa wai dole ne mu fito mu kare kanmu saboda irin hare-haren da dakarun Mai Nasara suke musu. Kuma abin takaici, hare-haren fa, idan aka ce magana hare-hare, su ne fa suke kai hare-hare da jirage irin F-35, F-15, su kai wani guri ma talakawa ne a ciki, beni ɗaya ma ya kashe mutum 200, 300, 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah da kuma assassinating ɗin duk wanda suka ga dama a shekarun baya, to fa yanzu abin ya canja. Bayan kai manya-manyan hare-hare da ake yi musu a wannan ƙaramin jirgin da yake ɗagawa, yake cewa har ma yana kira ga duniya cewa ta kawo musu ɗauki wajen yadda za a yi a dakatar da dakarun Mai Nasara, saboda sun rasa yadda za su yi. To yanzu shine bayan hare-haren da ake kai musu da hana su shiga wasu yankuna a kudancin Lebanon da ake musu, to yanzu shi kanshi ƙasar mamaya din ba ta da garanti, ba ta da manya-manyan ƙasar da kuma manya-manyan garuruwan fa. A yanzu sai sun zaɓi wanda suke so su kashe a cikin kumandodi ko kuma a cikin 'yan siyasar ƙasar ko kuma a cikin dai wanda suke so, yanda ƙasar mamaya take musu a kudancin Lebanon, su kashe wannan, su yi assassinating din wannan. To tunda dakarun Mai Nasara suka samu wannan drone din fa, su ma suna kai manya-manyan hare-hare ne da kuma zaɓen wanda suke so su kashe su kashe. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan drone din ba iya attack kaɗai yake yi ba. Bayan tafiya, bayan tura shi da suka yi fa, kuma yana ɗauko musu bayanan sirri, yana ɗauko musu bayanan sirri da duk inda ya biya wuce, da kuma duk inda ya hanga, da kuma duk irin sararin samaniyar da ya biya wuce. To wannan gurin yana zuƙo musu gurare gurare da kuma guraren gwamnati da kuma ma'aikata na gwamnati da kuma guraren da suke so su kai hari. Wani lokaci sun kai shi, wato sun jefi tsuntsu biyu ne da dungur ɗaya. Na farko sun tura inda suke so su kai hari, sun tura, sannan kuma ya zuƙo musu duk abin da suke so su yi assassinating din shi ko kuma su kai hari a daidai lokacin da ya tafi. To shine yanzu babbar matsalar su, babbar tashin hankalinsu shine yau suke fitowa suna cewa a kawo musu yadda za su yi su dakatar da wannan abin. Duk cikin hare-hare suna iya kare komai, duk wani hare-hare suna ganin cewa za su iya kare shi, amma wannan shi kaɗai yanzu sun rasa yadda za su yi da shi. Gashi nan ya yi magana sama da wajen minti 20, minti 20 ya kai a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kawo wannan hare-haren, yana kawo irin illar da wannan jiragen suke masa, amma abin ya gagara. Abun mamaki, haka aka tashi babu wani achieving da aka yi, sai dai da cewa ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai hare-hare. Ina wani ci gaba da kai hare-hare za ku yi bayan an riga an ci ƙarfin ku? Duk abin da kuke gadara da shi an riga an gama da shi. Idan makaman ne yanzu, Iron Dome ɗinsu da abubuwan kariyansu yana tsaye ya zama fanko, ya zama fanko, babu abin da yake gani. Kuma gashi dakarun Mai Nasara za su iya tada jirage 100, 150 a rana ɗaya. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba maganar wai su yi mamaya a kudancin Labanan ko arewacin Labanan ake ba, ma ƙoƙari suke su kori dukkan wasu gurare wanda suka zama bakin boda da ƙasar Labanan da ƙasar mamaya, ƙoƙarin koran suke yi gabaki ɗaya. To yanzu dai an je an yi an dakata, kuma sannan sun yi niyyar su je su ƙwace ƙasar saboda zunzurutun masifar da suke ciki da masifar da illar da suke ciki na wannan drone din. Sun yi niyyar su je su yi wani gagarumin hare-hare da kuma gagarumin yadda za su tarwatsa gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, domin da kuma yunkurin su shiga da ƙarfin su da haɗin gwiwa da suka samu daga ƙasar America da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi wajen yadda za su yi su yi rubdugu gabaki ɗaya. Kuma ƙasar Iran ta ce ba a isa ba, idan kuma aka ce za a yi wannan, to mu ma za mu kai hare-hare. Dole suka dakata. Wallahi lokacin su ne riga yi, sai dai a ci gaba da addu'a. Babu abin da za su iya, haka za su yi. Kuma yanzu gashi nan abu ana nan ana jira. Yanzu haka magana nake muku, jira suke yi su kai harin, su kai harin su gwada, kuma Jamhuriyar Musulunci ta kai harin, musamman irin abin da ta yi musu jiya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki.
Iran ta sake yin nasara. Idan aka zo fagen siyasar zamani, babu abin da yake da ɗaci yake kuma da ban tsoro kamar lokacin da daula mai iko ta afka cikin tatsuniyar da ita ta ƙera ta da hannunta. Musamman rikicin da ke tsakanin ƙasar wancan bigidajen da kuma Iran. Ɗaya daga cikin dalilan da suka sa fashin baki akan wannan takaddamar ya fara gajiyar da a halin yanzu shine yadda lissafin yake ta juyawa a gurbi ɗaya ba tare da tabbas ba. Inda a yau za ku ga maganar wancan bigidajen yana cewa rikici ya ƙare, sai kuma a ƙara jinsa yana magana akan cewa Iran tana kukan neman yarjejeniya. Gobe kuma sai ya ƙara dawowa da cewa matuƙar ba su amince ba, zai shafe su daga taswirar duniya, maƙaryaci. Sannan kuma jibi sai ya ƙara dawowa ya ce ko a jikinsa ba shi da ruwa akan yarjejeniyarsu. Wannan juya-juya ta hauka ba ita ce asalin abin dubawa ba. Babban abin da yake girgiza mizanin hankali a yanzu shine sauyin da aka samu a labaran propaganda na kafafen yada labarai na yamma da kuma jami'an gwamnatocinsu. Idan ba ku manta ba, a baya na daɗe ina faɗa muku cewa Iran ta daɗe tana wulaƙanta ƙasar wancan bigidajen. A inda na ƙara faɗa muku cewa duk ranar da yaƙi ya kaure tsakanin ƙasar wancan bigidajen da Iran, to za a koya mata babban darasi na har abada. 'Yan amshin shata suna dariya suna cewa ƙasar wancan bigidajen ita ce ƙasa mafi ƙarfi a duniya. Amma a yau kowa ya dawo yana maimaita wannan gaskiya. Domin babu yadda za a yi ka ɓoye kunya a wannan tafiyar ta asara. Ilimi da kuma dabarun siyasa na wannan zamanin ya nuna mana cewa duk wata daula mai girman kai, akwai wata ƙasa guda ɗaya ko biyu da ba ta iya faɗa da su a duniya. Ko da kuwa waɗancan ƙasashen ba manyan dauloli ba ne. Kuma Iran ta zama wannan ƙayar kifin tun daga juyin juya hali na 1979 na Ayatollahi Khamenei. Tun daga wannan lokacin, gwamnatin wancan bigidajen idan ta zo hannun Iran, wulaƙanci kawai take fuskanta. Tun daga zamani mai tsaho har zuwa yaƙin Iran da Iraki, har izuwa fa zamanin Barack Obama, wanda ya rinka roƙon Iran ta dawo masa da drones na sirri na miliyoyin daloli da ta kamun fa da ta yi musu a sararin samaniyar ta ne ba tare da sun farfashe ba. Iran fa ba iya kamo drones ɗin ta yi ba, ta narke su ne ta maida su wasu tsarin na ƙashin kanta. Iran fa ta kai ga ita ce ƙasar da ta taimaka wa manyan dauloli irin su Rasha wajen haɓaka fasahar drones da ke girgiza duniya a yau. Babban abin mamakin akan wancan bigidajen shine tsawon zamansa akan kujerar mulki da kuma tattaunawar da yake yi, wanda suka fito da raunin ƙasar wancan bigidajen fa a matakin da ba a taɓa gani ba. Hatta kai ga manyan shugabannin Turai da ke bin bayan ƙasar wancan bigidajen, kamar shugaban gwamnatin Jamus, suna fitowa fili suna bayyana cewa ƙasar wancan bigidajen tana fuskantar babban wulaƙanci a idon duniya. Abun farin ciki da ban mamaki shine yadda harshen propagandar yamma ya sauya gaba ɗaya a yanzu, a inda manyan gidajen jaridu fa suka dawo suna kiran sunan Iran babban iko na yankin, wato major power. Domin a daidai lokacin da Iran ta sanar da cewa ta tsayar da tattaunawarta da ƙasar wancan bigidajen. To amma fa maimakon wancan bigidajen ya cika alkawarinsa da yake ta cewa zai shafe Iran ɗin daga taswirar duniya, sai ya shiga firgici da damuwa, yana rarrashi da cewa komai fa ya daidaita. Wai ina tsofaffin barazanar da yake yi na goge su a taswirar duniya? Wannan shine babban fili da kuma lokacin da ya kamata a nuna wannan ikon na ƙarfi. Amma fa a maimakon haka, ƙasar wancan bigidajen ita ce take ta ihu da kuma neman agajin tsagaita wuta, yayin da abokiyar ƙawancenta, wato Isra'il, ke huce haushinta akan ƙasar Lebanon. Bayan fa ta fahimci cewa an raunana ta gaba ɗaya, sannan ba ta da ikon ƙarfin tunkarar Iran kai tsaye. Shugabannin Amerika na baya fa na jam'iyyar Democrat da kuma Republican, har da su Bush, sun san cewa ikonsu na cewa za su iya goge kowace ƙasa daga taswirar duniya sannan kuma ta hanyar yaƙi ƙarya ce fa. Shi yasa fa babu wanda ya yi ƙoƙarin mamaye Iran tun 1979. Amma saboda wancan bigidajen wawa ne, ba ɗan siyasa ba ne ba kuma ya sauraron masana, ya yarda da wannan ƙaryar ta propagandar kansa, a inda ya shigo da girman kansa domin ya gwada iko. Yanzu kuma gaskiyar fagen fama ta bayyana gare shi. Kafafen yaɗa labarai na yamma suna tsoron jefawa wancan bigidajen tambaya ɗaya mai sauƙi.
Wallahi da ina gurin sai na tambaye shi ko za a yi yaƙin duniya na uku. Idan har da gaske ne ka farfasa duk rundunar soji na ruwa da kuma na saman Iran, to da wanne irin makamai Iran take ci gaba da toshe mashiginta na Strait of Hormuz a halin yanzu? Ita ce babbar tambayar da zan yi wa wancan bigidajen na yamma. Yana jin tsoron amsa tambayar domin gaskiyar za ta fasa tukunyar propaganda, domin kowa ya san cewa ƙasar wancan bigidajen za ta iya yin nasara akan kowanne fanni, amma ba za ta yi nasara akan rundunar soji ba, ta yi nasara a fagen diflomasiyya ba, kuma kisan fararen hula ko lalata gine-gine baya taɓa zama nasara a dabarun yaƙi. Babban kuskuren da ƙasar wancan bigidajen ta yi shine yadda ta matsa wa Iran, har tsarin mulkin ƙasar ya sauya daga masu sassaucin ra'ayi zuwa tsatsauran ra'ayi wanda ba sa tsoron kowace barazana. Kuma ku rubuta wannan ku ajiye: kafin wancan bigidajen ya bar fadar White House, Iran za ta ƙera makamin nukiliya na kanta kuma ta fito ta gwada shi a idon duniya, domin ta kammala shirin wulaƙanta duk wata gwamnatin wancan bigidajen. A yau fa kowa ya amince cewa tsarin ikon duniya ya sau. Kuma Iran ba iya cin wannan nasarar yaƙin ba, tana gaba wajen shiga cikin jeri ƙasashe biyar mafi ƙarfi a duniya.
Ku diba wannan harin da Amerika suka kai Iran ana tsaka da tattaunawa da yarjejeniyar sulhu da tsagaita wuta da sauransu. Da yawa wasu za ka ga suna comment amma ba su fahimci menene yaƙi ba. Ku gane shi fa wannan harin Amerika tsokana ne, ba wai sun kai ne domin su lalata wani abu na Iran ba, kun gane, tsokana ne, ba wani muhimmin guri suka kai harin ba. Kun gane ko? Amma kwanaki sun fito sun yi farfagandan cewa ai makaman Iran masu linzami ma sun ƙare. Ƙarfin sojin Iran ya ragu da kaso 70 cikin 100. To bari su tsokane su yanzu su gani, idan har Iran suka yi shiru ba su mai da martani ba, to ta tabbata maganar da suka faɗa gaskiya ne. Wannan shine yaƙin, ku gane, wannan shine farfaganda ɗin. In ta tabbata Iran suka yi shiru ba su mai da martani ba, to magana da muka faɗa cewa a kansu gaskiya ne. Saboda haka yanzu lokaci yayi da za mu murƙushe su lokaci ɗaya, za mu bi su mu danne su ko sun ki ko sun so. Amma martanin Iran da gaggawa, da Iran suka mai da martani da gaggawa, shine daidai da wannan tsokanan da Amerika suka yi. Haka ake yaƙin yanzu cikin salo. Shi yaƙi salo-salo ne, kala-kala ne. Ana yin shi a media, ana yin shi a zahiri, ana yin shi da baki, duka babu ta yadda ba a yin yaƙi. Martanin Iran da gaggawa a harin da Amerika sa kai shine daidai, shine ya dace. Kun san kwanaki Amerika sun yi maganan cewa makaman Iran na masu linzami sun ƙare, ƙarfin sojan Iran ya ragu da kaso 70. Wannan farfaganda ne, ƙarya kawai suka fito suka yi. To amma shi maƙiyinka bari ya guessing ɗinka ne. Bari mu tsokane su mu kai masa hari. Da Iran sun yi shiru ba su mai da martani ba, to wannan maganar da Amerika suka faɗa gaskiya ne. Ya zo daidai lokacin da za su danne su, su jige su, su murƙushe su, ko sun ki ko sun so, dole su miƙa wuya. To amma martanin Iran da gaggawa sai suka gane a ƙarfin sojan nasu fa yana nan, ya ma wuce inda muke tunani. Shi yasa wannan harin da Iran sa kai shine daidai. Wannan haka yake, wannan salon irin wannan yaƙin na farfaganda kenan.
To alhamdulillah jama'a, mun tabbatar da cewa abubuwa da yawa sun faru daga jiya da daddare zuwa har zuwa safiyan dare kenan. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare har a ƙasa biyu kuma ta yi babbar ɓanna, mummunan ɓanna. Amma da yawa mutane ba san dalilin da ya sa aka kai wannan hare-haren ba. Dalilin da ya sa Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren, wanda su ma ba su taɓa tunanin cewa a tunaninsu a irin wannan mai da martanin Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauki wannan matakin ba. Ba su taɓa tunanin cewa a irin abin da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, idan ta tashi mai da martani za ta nemi jiragen su ne ko kuma dai ta je ta haru wasu abubuwa. Amma wallahi sai ta ƙi yadda, duk da akwai jiragen, duk da jiragen sun matsa, wasu ma sun bar yankin, kuma duk da Iran za ta iya haran jirgin da ya kai wa Iran hari har ya bar mata da jirgin ta guda ɗaya, za ta iya kai wannan harin. Amma wallahi azin Iran bata saurari jiragen ba, duk da ta ragargaza su kwanakin baya, bata saurari jiragen ba, sai ta yi musu abin da take gaya musu cewa idan kuka yi mana hari ko mun kankanta shi, za mu ɗauki matakin da sai ya ba ku mamaki, za mu girgiza ku, za mu nuna muku cewa ba irin mu ba ne wanda za kuna neman sulhu da mu kuma kuna kai mana hari, kuma za mu nuna muku cewa mu ƙasa ce masu gwamnati mai kuma shugaban ƙasa kuma mai izza mai iko, ba irin ƙasashen da kuka je kuka tauye su ba, kuka hana su sakat, wato kamar irin Gaza da kuma Lebanon, irin wato irin hare-haren Lebanon da Gaza, wanda sai an je an zauna sulhu sannan je su tsokalo nan su tsokalo nan. To jiya Jamhuriyar Musulunci ta musu dukan da a yanzu haka ba a san irin iyakar ɓannar da suka yi musu ba. Ƙasa ta farko Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare a airport ɗin ƙasar Kuwait, kuma ta yi ɓanna sosai, Ta lalata makamai, ta lalata duk wani abubuwan kariya da ƙasar Kuwait take ji da shi. Sannan ta kai hare-hare a ina? A barrack ɗin sansanonin sojin America, wanda har yanzu ba a fito an faɗi a diddigar irin ɓannar da aka yi ba. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Kuwait kaɗai ba, ta ƙara kaiwa kuma Bahrain nan ma. Sannan nan ma ta daki Bahrain sosai fiye da ake tunani, ta yi ɓanna sosai. Wato wannan hare-haren sai tabbatar musu da cewa ba fa irin mu ne za ku mana tsokala ɗaya ko kuma ku ɗan taɓa jirgin mu, wai mu je mu taɓa jirgin ku shikenan ba. A mu ba mu iya wannan ba. Idan za ku fito mu da kuɗin, ku fito mu da ku, mu nuna muku cewa da gaske faɗan muke so, kuma mu nuna muku da gaske yaƙin muke so. Idan zaman lafiya kuke so, to ku zo mu zauna a yi zaman lafiya. To jiya suka tabbatar da wannan yaran. Yanzu abin sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi. Kuma sannan Iran ɗin ta ƙara jaddada musu cewa ko ƙara kwatanta hare-haren da haran da kuka yi mana, hare-haren jiya fa ba fa hare-hare ne aka kai ƙasar Iran ba, ba fa hare-hare ne aka kai ƙasar Iran ba ko kuma wani sansani nata, a'a, jirgin Iran ne na mai, na dakon mai sai kai masa hari. To dalilin wannan jirgin ne, a ƙa'ida a yanda suka san Iran da zai daidai ta hari jiragen ƙasar America ko kuma ta hari jiragen ko kuma dai ta hari wani gurin da ba ƙasa ba. To da ta fi su tsiya, ta nuna musu cewa idan kuka mana kan kara, za mu kan itace ne, kan itacen da sai kun yi mamaki da shi. Shine ta kai wannan hare-haren na Bahrain, wanda ta lalata barrack, ta lalata gurare da dama, kuma ta samu nasara sosai, kuma ta ƙara tsoratar da wa'annan munafukan ƙasashen da ake ƙoƙari a haɗa kai wajen yaƙata. Wannan shine hukunci. Duk lokacin da ka gane maƙiyinka kuma ka gane munafikinka, to idan ka tashi duka, ka fara dukan munafikin da yake so a ga bayanka domin maƙiyinka ya tsorata. To yanzu gashi nan maganar ma wai a zauna sulhu ko kuma a zauna ya riga ya ƙare. Yanzu Jamhuriyar Musulunci a shirye take, a zaune take. Hari ko da na dungur ne ya faɗa ƙasarta, to yanzu za ku iya ganin wasu mugayen hare-hare daga Jamhuriyar Musulunci, ba ma akan Bahrain ko Kuwait kaɗai ba, akan ƙasashen da duk za a yi yunƙuri a haɗa kai da su wajen yaƙar su. To yanzu abin ya tayar musu da hankali, sun rasa ina za su kama. Irin wannan yaren Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America take tsoro. Irin wannan yaran kuma yanzu an kai fagen, yanzu ba maganar tsoro, ba kakkautawa, kawai ku fito mu da ku idan kuna buƙata, in ko ba ku buƙata to ku tsaya. Wannan shine, kuma komai zai iya faruwa, kuma tana nan a shirye, ta ƙara shiri fiye da na da. A yanzu nan a cikin daren nan za ku iya ji an ce yaƙi ya riga ya barke ma gabaki ɗaya, kuma abin da suke gudu kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya.
Iran ta gama raina gwamnatin Amurka gabaki ɗaya, da har ƙasar Amurka ma gabaki ɗaya, ba gwamnatin ba. Abin da ke wakana, akwai wasu manya-manyan kamfaninnika a Amurka wanda suke ƙera manya-manyan makamai. Technology da suke da shi technology ce wacce kowa a idan duniya yana so ya mallaki irin wannan technology. Shine Iran ta ƙirƙiri kamfaninnika na ƙarya wanda suke mamallakin 'yan ƙasar Amurka. Ita dai a zatanta ƙasar Amurka wannan kamfaninnikan na mamallakin Amurka ne, ba na Iran ba. Suka dinga siyan musu, suna exchange din fasahar ilimin kimiyya ta makamai, muggan makamai masu mugun razani. Ina gaya muku, sun daɗe suna harkoki na exchange din program na makamai da abubuwa na sirri na cikin gida da menene, wanda daga baya da ana bin abubuwan sibil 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 kurin sai a gano cewa ashe wa'annan kamfanin nakan nan da suke satar fasaha, suke ba su fasahar su ta ƙasar Amurka, ashe wa'annan kamfanin nakan nan mamallakin Iran ne. Iran ce ta amfani da ID na jabu da kuma duk wasu abubuwa da ake buƙata na suna na Amurka duk na jabu ne, wanda ta nuna cewa ba tabbas Amurka wannan kamfanin nakan suke. Ashe wannan kamfanin nakan nan duk na ƙarya ne. Abubuwan bayanai suke tattarawa masu muhimmanci suna miƙawa Iran. Ashe ban san cewa duk cinikayya suke da Iran ba direct. Ku gaya min dan Allah, wata ƙasa ce za ta iya aikata wannan abin? Shigo cikin ƙasar ka, ta ƙirƙiri kamfanin naka, ka dinga bata bayanai masu amfani, kuma daga ƙarshe ka zo ka gano ka ga ba abin da ka iya, kuma ƙarshe ka zo ka tona asiri ka ce wai ai ka gano innan kamfanin naka, yanzu ka toshe sai irin wani abin ma ya faru shiru ya kamata kai. To shine gwamnatin Amurka ga baki ɗaya ta sa wa wa'annan kamfanin takunkumi da ake zargin cewa Iran ta yi amfani da su wajen satar bayanan makamai a ƙasar Amurka. Kun san da yadda ake tsaron bayanan makamai, saboda makamai ba kowace ƙasa ce take so kowace ƙasa a ce tana da sirri.
Yau aka yi taro a majalisar Amurka wanda ba a taɓa ganin irin shi ba. Wannan 'yan majalisu ne suka taru don su ƙwace mulki a hannun Donald Trump, amma ba wai su ƙwace mulki ba, su ƙwace iko da yake da shi na yaƙe-yaƙe da ke cikin Gabas ta Tsakiya. Abin da ke wakana, an yi taro ne inda aka yi zaɓe a cikin 'yan majalisu, inda wayanda suke nuna adawarsu akan yaƙin da ake nuna sa su a ci gaba da yaƙin nan, suke a ci gaba da yaƙin nan. Yawanci majority wayanda suka ce a'a 'yan Democrat ne, wayanda kuma suka ce a 'yan Republicans ne, 'yan jam'iyyar Donald Trump. An yi zaɓe illa aka tashi da total vote guda 215 waɗanda suka ce a a dakatar da Trump.
Kuma ƙuri'u 208 wanda suka ce a ci gaba da yi su ne 'yan Republican. Yanzu dai 'yan Democrat sun rinjayi 'yan Republicans, za a hana Donald Trump ya ci gaba da yaƙi da yake yi a cikin Gabas ta Tsakiya. Sai dai kuma ba ku sani ba, kasancewa Donald Trump shugaban ƙasa, yana da veto power. Kun san dai ma'anar kalmar veto power. Kalmar veto power shine kana da ƙarfin ikon da ko da a ce mutane za su taru su 500 su ce a'a, baka isa ba, constitution ya baka damar zaɓinka ya fi nasu duk ƙarfi, ya fi nasu rinjaye. Kun gane? To shine veto power da Donald Trump yake da ita. Ana tunanin wannan veto power zai iya amfani da ya ci gaba da yaƙin nan, amma sai fa ba ku sani ba, yanzu election da yake shirin zuwa, midterm election da yake shirin zuwa a November na Amurka, in dai Democrat suka ci kujeru da yawa, suka ci kujerun majalisu da sanatoci sosai da yawa, wanda eh tabbas ma za su ci, to Donald Trump ya mulkin shi ya zo ƙarshe, saboda ba za su taɓa barin shi ci gaba da mulki ba. Suna da power, suna da abin da za su jura, saboda duk wani abubuwa da za a yi na yaƙe-yaƙe a cikin Gabas ta Tsakiya, a ko'ina ne ma faɗin duniya, sai ya biyo ta hannun Congress sun amince. In kuma suka samu majority a Congress, to Donald Trump mulkin ɗin shi ya shiga uku.
Jamhuriyar Nijar da kuma Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran sun sanya hannu akan wata yarjejeniya ta tsaro da kuma kasuwanci. Masha Allah, ina taya ƙasar Nijar murna, alhamdulillah, alhamdulillah. Bari mu tsinduma cikin labari. Gwamnatin Nijar ta sanar da wata yarjejeniyar haɗin gwiwa da ƙasar Iran domin bunƙasa harkokin tsaro da masana'antu. Rahotanni sun nuna cewa yarjejeniyar ta ƙunshi haɗin gwiwar soji, horaswa, yiwuwar kafa masana'antu na ƙera motocin yaƙi da kayan aikin tsaro a Nijar. Kai, amma na yi muku murna. Gaskiya ku ci gaba da biyayya ga Abdulrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaga darajarka, Allah ya riƙo da hannunka. Kai, na yi murna wallahi, wallahi na anya ba zan dawo Nijar da zama ba. A yayin wannan taron, hukumomin tsaron ƙasashen biyu sun gudanar da wannan taron a Yamai. An sanya hannu kan wata yarjejeniya domin ƙarfafa musayan bayanan tsaro. To in fa ba ku sani ba 'yan Nijar, ku sani wallahi Tchiani ya nemi ku aiki iya ƙarfinsa da lafiyarsa da ransa da dukiyarsa aka yi sadaukar. Ku ji fa abin alkhairin da ya yi muku. Da kuma yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Masu sharhi suna ganin wannan haɗin gwiwar zai ƙarfafa wajen haɓaka masana'antu da kuma haɓaka kayan aikin tsaro na cikin gida, musamman yayin da Nijar take ƙoƙarin faɗaɗa dangantakarta da ƙasashen duniya. Tun bayan sauye-sauyen siyasar da suka faru a ƙasar, wannan fa ci gaba ne, masha Allah. Wasu rahotannin kuma suna cewa ƙasashen biyu na duba hanyoyin bunƙasa tattalin arziki da kuma tsaro domin rage dogaro da ƙasashen yamma. Daman na gaya muku, matuƙan Nijar ta farka, to wallahi ba za a samu ƙasar da za ta daka mata tsawa ta yadda ba.
Asiri ya tonu, munafukan banza. To Allah ya tona asirinku. Ku zo ku ji sharrin da ake so a kulla ma ƙasar Iran. Allah ya sa mun waye, yanzu farfaganda ya daina aiki. Wai shin kuna da labarin ƙasar Kuwait ta fito ta ce a cikin har-haren da ƙasar Iran ta kai mata, ta kai mata hari zuwa airport ɗinta? To ga gaskiyan zancen, ga gaskiyar lamarin daga ba ragi ba ƙari. Wannan harin da aka kai airport, ɗaya daga cikin interceptor missile ɗinsu, wato makaman da suke harbawa a cikin air defense system su harba shi je kakkaɓa, misali na Iran ko drones. Shine bayan sun harba sai ya fail, ya fail, ya dawo ya kwana ya sauka airport. Kuma dama na ga bidiyon amma ban samu daman dokal, ban yi tsammanin abin zai iya tasowa haka ba, da na nuna muku witness ɗin da na samu. Munafukai, to Allah ya tona asirin. Sannan labari na biyu, yanzu Iran ta ce fa daga zarar Isra'ila ta ƙara kai ma ƙasar Lebanon hari a babban birnin na Beirut, to ta sha alwashin kuma yaƙi, cikakken yaƙi da ƙasar Isra'ila. Ta ce wannan karan ba wasa, ba tsoro take ba, ita dama ba a sirranta a tsaya ba. Ana ta artabu da shi kashi Mujtaba Khamenei da IRGC dakarun akan shi Mujtaba Khamenei shi yake dan tausasa su. Haba Alhaji, ki sharing din bidiyon da Allah ku rufe saboda yayi gaba sosai dan Allah. Nagode. Jama'a, ku kwantar da hankalinku. Larabawan Middle East, idan ce muku Larabawan Middle East, ba za su gane Iran bango bane, bangon jinginin su ne sai da a ce ba Iran, kuma insha Allah ba zai kasance a ce ba ita din ba. Yanzu ku duba ƙasar Isra'ila. Tun kwanaki ƙasar Isra'ila tana ta magana cewa ƙasar Turkey tana so ta yi ƙarfi, ta yi meye, ta wuce tsari, ta wuce ka'ida. Wato ita duk wata ƙasa za ta yi ƙarfi a Middle East da ya kasance zai fita ko ya kawo mata hari, ita tana wai barazana ne a gare ta.
Yanzu ta ce tana shirye za ta iya kaddamar da yaƙi akan ƙasar Egypt da ƙasar Turkiya. Jar uban nan. Dan nawa wuri. Wato zan iya ce muku within 24 hours Turkey za ta iya mamaye Isra'ila. Wanda ba san Turkey ba su za su musanta, amma wanda sun wace ce Turkiya a da kuma har yanzu su za su fi san wace ce Turkiya kuma za ta iya aikata haka. Allah ya sa mu dace.
Wato mutanen nan su kansu sun yarda cewa Iran ta fi ƙarfinsu a Gabas ta Tsakiya, babu yadda suka iya. A wata hira da ake da Donald Trump, ya fito yana magana akan cewa eh, tabbas Israel ta daku sosai, ta daku sosai, ta karɓi duka na jaki, wanda har yake ƙara magana ke cewa da ba dan shi ba, wallahi da bai ci mulkin nan ba, da ba dan irin tsare-tsaren da bai zo da su ba. Yake ayyana cewa da tuni Iran ta gama da ƙasar 'yan mamaya. Ya ce silar cewarsa yana mulki ne shi yasa ƙasar 'yan mamaya wanda har yanzu take rayu ba ka ƙarshen ta ba. Ya ce da an ci gaba da yaƙin nan, da sai dai a waye gari a ce kwata-kwata babu Israel. Kun gani, shi isa har yanzu a wannan hararen da Amurka ta dawo, Isra'il ta ƙi shiga ciki, saboda ta san cewa Iran ba sa'ar ta bace ba, ba aboki ba ta isa kan ba. Nawa take? Population nawa ne a Israel? Population nawa ne a Iran? Mutanen da suke Israel kwata-kwata ba su miliyan 9 ba. Mutanen da suke Iran sun kai mutane miliyan 93 da wani abu. Kai ya ka haɗa girman ƙasan ma da faɗin, ba za ma ka taɓa haɗa shi ba. Arziki ba ka taɓa haɗa shi ba, ilimi ba za ka taɓa haɗa shi ba. Su wancan suna dogaro ne da mulkin Amurka, su kuma wancan suna dogaro ne da abin da suke kirkira a cikin gidansu. Da a ce yau ba sa mallakan makamin, ba sa kirkira wasu makami a cikin gidansu, da tun Amurka ko Israel ta gama da Iran. Amma saboda suna dogaro da iliminsu da 'yancin kansu, duk wani abu da suke kirkira a cikin gida, shi sa har yanzu suke raye kuma suka gagara duk wata ƙasa a cikin Gabas ta Tsakiya, babu yadda ta iya da su. Ƙasashen Musulmai 'yan Suni dai su haƙura da su, 'yan Izala sai dai su haƙura, kai ko ma waye kai a ɓangaren Musulunci sai ka haƙura da wayannan mutanen. Su ne kusan yanzu zaka ce mutuncin addinin Islama yanzu Iran. Wallahi da ba dan ita ba, da tuni an daɗe da mugun raina addinin Islama a faɗin duniya gabaki ɗaya. Su kaɗai ne yanzu suke kawo su cimma mutane burki akan wanda suka.